Halal. A nomanka ka nemi halal, a sana'arka ka nemi halal, duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka nemi halal. Wannan yana da muhimmanci. Sannan zaɓen lokuta masu falala in za ka yi addu'a don Allah ya karɓa da wuri. Daga cikin lokuta da Allah yake karɓan addu'a, idan mutum ya sha ruwa, in ya yi azumi, kana shan ruwan nan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. A cikin sujjada Allah yana gargawan karɓan addu'a. A filin Arfa Allah yana karɓan addu'a. A lokacin ɗawafi Allah yana karɓan addu'a. Lokacin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa Allah yana karɓan addu'a. Lokacin shan ruwan Zamzam Allah yana karɓan addu'a. A gindin Multazam Allah yana karɓan addu'a. A wajen Maqamu Ibrahim Allah yana karɓan addu'a. Bayan an gama ɗawafi Allah yana karɓan addu'a. Bayan ka yi raka'a biyu nafila Allah yana karɓan addu'a. Bayan ka gama karatun Qur'ani Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Bayan sallar magariba idan kai zikiri kai salati Allah yana karɓan addu'a. Idan ka fito daga masallaci Allah yana karɓan addu'a. Lokacin da ka gama yaƙi, in lokacin jihadi ne, Allah yana karɓan addu'a. Waɗannan lokuta ne masu tsada. Lokacin da kai sadaka ko ta ₦5 ne, kana gamawa daga hannu ka roƙi Allah, Allah yana karɓan addu'a. In kana kan tafiya, matafi musafiri, Allah yana karɓan addu'a. Wanda ya je yi biyayya wa iyayensa ko ya gaida mahaifiyarsa a lokacin da ya fito ya yi ibada ya daga hannu, Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Lokacin da kai tahiya ka gama, kafin ka ce assalamu alaikum kana kada ɗan yatsanka, Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Lokacin da duk ka gama wata ibada da ka sani, Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Idan ana ruwan sama, Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Lokacin da ake ruwan sama Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Lokacin da baka da lafiya Allah yana karɓan addu'a mara lafiya. Da addu'a a wajen mara lafiya, lokacin da ka je gaida mara lafiya, daga hannu kai addu'a, ko kai masa ko kai wa kanka, Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Duka waɗannan akwai nasoshi da malamai suka yi bayani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi bayani cewa wa amma sujud, idan kun yi sujada ku yawaita addu'a dan Allah yana gaggawan karɓan addu'a. Fa qaminun an yustajaba lakum, shi yafi dacewa amsa muku. Sannan duk wani aiki na ƙwarai idan kai, Allah yana karɓan addu'a. Ƴan uwana musulmi, da ƙarshe ina shaida muku cewa ita addu'a tana da sha'ani mai girman gaske. Baki ba zai iya bayanin falalar addu'a da matsayin addu'a da darajar addu'a a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Na farko dai tana da cikin azamu ta'ati, mafi girman yi wa Allah da'a da biyayya, wa anfa'il qurbati, mafi amfanin abin da zai bawa zai nemi kusanci zuwa ga Allah shine addu'a. Nassoshi na Alƙur'ani, na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi sallama sun yawaita a wajen bayani akan falalar addu'a. Wani lokacin sai ai ta umarni a ce ku yi, ku yi, ku yi, ku yi a hadisi, ku yi a aya, ku yi, babu lokaci da za mu yi ta kawo su. A wani lokacin sai Allah ya ta faɗa, ya ta tsoratarwa ga waɗanda suke ƙin roƙonsa. In ban da Allah ba, wa zai wannan falala? Ya ce ka roƙe shi, kuma in baka roƙe shi ba ya fushi da kai.